Babu sadda ba a neman ƙwaro, babu ƙasar da ba ta son ƙwaro, in dai irin masu masana'antu ne wanda ke buƙatar sinadarai irin na haɗa magunguna da sinadarai irin na haɗa gam irin na liƙe abubuwa da su haɗu. Kamar in kana son yadda abu zai liƙe ya haɗu kar ya rabu, kaga sai kai amfani da gam.
Yanzu misali aka dasa shi, ranka daɗe, daga dasa shi zuwa yaushe ne zai fara producing?
Daga shekara 3 kana iya fara ɗiba. Da na aiki a gwamnatin tarayya a ƙarƙashin ma'aikatar kwastam. To dama can ni mai sha'awar noma da kiwo ne. Don ciki aka haihe ni, ciki aka na tashi, kuma ban taɓa rabuwa da su ba duk da ina aikin. Saboda haka bayan na gama aiki sai na ga babban abin da na fi sha'awa shine in dawo in rungumi noma da kiwo ga sauran rayuwata. Wanda cikin hukuncin Ubangiji na bar aiki 1999, yanzu shekara 25 kenan. Daga barin wannan aiki zuwa yanzu, yanda ya daidai da sadda na zo na gaji sarautar mahaifina a nan gida, to sai zamana na rungumi noma da kiwon kaɗai. To tun san wannan lokaci, cikin hukuncin Ubangiji, sannan na fara jarraba wannan noman ƙwaro saboda sanin sauƙin shi da dacewar shi da ƙasar da na samu kaina. Kuma yana cikin wayanda ake commodities wayanda ake quoting a kasuwar duniya yanzu. Ko da ka buɗe intanet za ka ga farashin gum arabic ko da yaushe yana. To shi yawanci abubuwa ma suna sama suna ƙasa, amma shi ko da yaushe kusan sama da shekara 10 bai taɓa zuwa ƙasan $5 per kilo ba. Bai taɓa zuwa below $5,000 per ton ba.
Aka cire wancan ba, duk inda ka ga wannan rauni shine ka gan su nan, ka gan su.
Arzikin Najeriya kafin yanzu ya dogara ga abu guda da ya dogara ga mai. Da can an damu da noma da albarkatun noma da sauran ma'adinai da za a samo daga ƙasa. To amma daga lokacin da Allah ya bamu mai, ya zama kuma shi ke da sauƙi, ba wahala a sami kawai a tona rami kawai a ta ɗiba. To wannan ya sanya duk sauran abubuwa aka bar su. Amma babu shakka yanzu da aka maido hargi wajen sha'anin a samu wasu abubuwa waɗanda za su kawo kuɗin shiga ga ƙasa, to babu shakka kamar ƙwaro yana cikinsu. Saboda babu sadda ba a neman ƙwaro, babu ƙasar da ba ta son ƙwaro, in dai irin masu masana'antu ne wanda ke buƙatar sinadarai irin na haɗa magunguna da sinadarai irin na haɗa gam irin na liƙe abubuwa da su haɗu. Kamar in kana son yadda abu zai liƙe ya haɗu kar ya rabu, kaga sai kai amfani da gum arabic. To saboda haka yana da babban muhimmanci wanda yana iya zama cikin abubuwa waɗanda suke da daraja kamar su koko, iccen koko a can kudu da iccen kwakwan manja a kudu. To mu ma nan wurin wannan iccen ƙwaron muna iya alfahari da shi saboda ba a iya yi ko ina sai nan ƙasanmu. Kamar yadda yanzu in ka shifka koko nan ba yi, in ka shifka goro nan kaga ba yi. Sai can ka je inda suke, ka je Gwanja kana ka shifka goro ka samu. Sai ka je can kudu kana ka shifka koko ka samu, ko kwakwan manja in ka shifka ta nan ko ta yi girma, kaga ba za ta yi maka manjan ba. To mu ma nan wurin ko ka shifka ƙwaro wani wuri, to sai dai ka sha inuwa. In ana son ƙwaro sai an zo nan. Sai an zo nan Katsina da Jigawa da sauransu, Sahel ɗin nan da ake cewa mun zama ci.
Borno, Yobe, Jigawa,
Yawwa, wanda dai ake ce ma almajirai ci ma zaune ɗin nan. To mu ma ga abin da Allah ya bamu, sai dai daɗa kaza sai ta kwana kan dami.
Ba su san da shi ba.
Da yunwa, sai da safe kuma ta gane ashe dami ne a kore ta. Babban ƙalubalen da muke samu, wato a samu recognition na gwamnati. Gwamnati ta san da zamanmu, ta san da zamanmu, tana tallafa mamu, tana protecting namu. To in aka yi haka, an ce mai uwa a murhu ba cin tuwon shi gaya. To in ko ba a samu gwamnati uwa ba ta rungume mu ba, ya zamana ta ba abin muhimmanci ta shiga gaba, Ta ɗauki nauyin abubuwa da sauransu, to ko inshorar da muke sai ta zama ta fi sauƙi. Amma a yanzu tunda an san gwamnati ba ta bayan mu, to ko inshora sai inda suka ga dama suka tsaya. Kuma gwamnatin jihar Jigawa gaba ɗaya ta ba abin muhimmanci, yadda tana da laboratories, tana da gandaye na ƙwaro na gwamnati, yadda ake demonstration gandaye kamar yadda ake yin forest reserves na da. To kamar gwamnatin Jigawa tana da irin waɗannan, da wani ɓangare na jihar Kano, da wani ɓangare na jihar Zamfara, da wani ɓangare na jihar Sokoto, duk suna da irin waɗannan gandaye na gwamnati.